Yanzu haka dai masana na ci gaba da hasashen cewar man fetur zai yi rugu-rugu a tarayyar Najeriya, domin darajarsa da farashin shi za su faɗo ƙasa warwas, kamar yadda aka samu rahoton cewar matatan man fetur ta Dangote za ta sayi ɗanyen mai ganga miliyan 24 daga ƙasar Amurka. Ita dai wannan matatar mai ta Dangote na shirin siyo aƙalla ganga miliyan 24 na ɗanyen man fetur daga ƙasar Amurka nan da shekara mai zuwa domin ƙarfafa ayyukan matatar. Cikin wani rahoto da jaridar Bloomberg ta fitar, ta nuna cewa matatar man fetur ɗin ta gabatar da buƙatar ta na sayen ganga miliyan 2 a kowane wata daga kamfanin dillancin man fetur na West Texas Intermediate Middle har na tsawon wata 12 da za a fara daga watan Yuli, wanda hakan zai sa matatar ta sayi ganga miliyan 24 a tsawon shekarar. Buƙatar neman man fetur daga Amurka na nuni da irin fama da ƙarancin tono mai a ƙasar ke fama da shi, tare da nuna irin tasirin da matatar ta yi a kasuwar man fetur ta duniya da zarar ta fara aiki. Najeriya dai ta kasa cimma kason da ƙungiyar OPEC ta ware mata na yawan man da za ta fitar na aƙalla shekara guda. A watan Afrilu ƙasar ta riƙa tono kusan gangar mai miliyan 1.45 a kowace rana, abin da ya yi ƙasa da kason da OPEC ta ware wa ƙasar na ganga miliyan 2.6 a kowace rana. A yanzu haka dai 'yan Najeriya na ci gaba da dasa ayar tambayar cewa mai yasa shi Dangoten ba zai siya man fetur ɗin Najeriya ba? Sai dai waɗansu na kafa hujja da cewa yawan tilin bashin da gwamnatin Muhammadu Buhari ta ciyo a zamanin mulkinsa ya sa aka cefanar da man fetur ɗin da za a haƙo na tsawon shekara 2 ga ƙasashen duniya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka sa hakan ya zama alkhairi ga ƙasarmu Najeriya, amin summa amin.